إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم في الآخرة والأولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu safiyar Alhamis ce, 2 ga watan Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1447, daidai da 19 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan shine kasat na biyu daga cikin jerin giyar kasusuwan karatun littafin Kusakuranmu a Ramadana, littafin Malam Muhammad Bashir Ahmad, Abu Abdulrazak, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri, wanda Darus Sahaba a jihar Gombe, daga jihar Gombe a Najeriya, Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Wannan littafi littafi ne wanda zai faɗakar game da wasu kurakurai da mutane sukan samu kansu, ko kuma wani rashin fahimta game da azumi da kuma a watan Ramadana. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Wannan karatu ne na watakan cikin darussan azumi domin tunatarwa da faɗakarwa game da ita ibadar, wanda tsari ne tabbatacce cikin jerin giyar tsarukan makarantarmu ta Darus Sunna a Salafiya Kainuwa Dashen Allah, daga markazinmu na Markazu Salafil Umma a kyankyasar da'awar Shekun Albani Zaria rahimahullah, Allah ya masa rahama ya karɓi shahadarsa. Dawa ta sunna ta salafiya, littafin Allah da suna Annabi sallallahu alaihi wa sallam ingantacce a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Za mu tashi inda malam ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan na sha yin bayani al'amura game da Bismillahir Rahmanir Rahim karatuka daban-daban. Shi kan shi karatukan yanzu da muke watakan saki, wanda kuma muna kan yin littafin Saba'una Mas'alatun Fisiyam, shi ma na yi bayani kasusuwa biyu ne ko uku. To da haka kuma daman na bayyana wannan a taƙaice ne, to da haka a can sai mutum ya wannan zai samu fa'ida, tun da yanzu ne ma muke tura karatukan. To a tare insha Allah mutum duk bayanai zai wannan, kuma daman wannan takaitacce ne. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai nake rubutuna, shi malamin ko kuma ni nake yin karatun, ko kuma kai mai saurare kake saurara. Gabatarwa. Malin ya ce muna yi wa Allah Maɗaukaki godiya, kuma muna salati ga mafificin salati, annabin ƙarshe sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa. Wannan wani rubutu ne da muke nufin tunatar da juna game da wasu kusakuran da suke faruwa cikin wata mai daraja, watan azumin Ramadana. Za mu saki tare da PDF ɗin gabaki ɗaya, da akwai wasu abubuwa da za a ga.
Watakan ina karanta su saɓanin abin da ke ciki. Kamar misali nan za a ga wasu, to ban sani ba, ni na fi dai tsammanin kuskuren bugu, to ko Hausa suna yin Hausa haka, wallahu alam. Amma dai abinda wannan cewa kuskuren bugu ne, to da haka wasu abubuwa za ka saɓanin abin da yake kai. Malam ya ci gaba da cewa da fatan mu hankalce, da fatan ya kamata da sarrafa, da fatan mu hankalce su mu gyara. Mun ambace su da kusakurai ne lura da cewa ba da gangan ne ake aikata su ba. Watakan bai ce laifuka ko wannan, ya kira abin da kuskure tun da mai watakan rashin sani ne ko fahimta da sauransu. Gane? Sannan kuma akwai matsalolin da wasu malamai na ɗaukan aikata su daidai ne. An gane? Akwai abubuwan da mutum zai zo zai ji abu ne na saɓani, da haka wasu malamai sun tafi a bisa wannan fahimta, to da haka masu yi bisa wannan fahimta, to shi kuma malam yana ganin wannan abin saɓanin daidai ne, to da haka shi sai ya ƙidaya abin a bisa mai, a bisa kuskure. Ko mun gane? Kamar yadda za mu kai kuma table content, abubuwan da littafin ya kusa, nema na akwai abubuwan da ba za a ce da su kuskure ba, tunda ba wani abu ne na wannan. Allah ka samu dace. To amma dai an ji fuskar me yasa duk ya ƙidaya wannan a matsayin kuskure. Mun danganta su ne da Ramadana domin ba kusakuran azumi ne kaɗai muka ambata ba. Akwai kusakuran da ke alaƙa da watanni ba azumi ba. Akwai kusakuran da ke alaƙa da watanni ba azumi ba. An gane? Yanzu yana bayyana fuskar da ya sa ya zama mai ya kira littafin da mai kusakurai, saboda ba da gangan ba, tare da cewa akwai abubuwan da a zahiri ba za a ce musu kuskure ba, saɓanin fahimta ne, wasu sun tafi a kai, wasu kuma sun tafi akan kaza. Abu na ɗaya kenan. Dangantawa da cewa mai abin a Ramadana shi ne saboda akwai abubuwan da za a ga ba azumi ba ne, amma me suna da alaƙa da watan. To da haka sai duka me sai ya dangana wannan ɗin ga shi watan domin suna da alaƙa da wata ɗin. Muna roƙon Allah ya daidaita alƙalaminmu, ya wanke zuciyarmu, mu yi domin shi kaɗai. Domin shi kaɗai. Ga shi nan Muhammad Bashir Ahmad Abu Abdulrazak, Daru Sahaba, Gombe. Ga lambar waya nan 0070655661666, wato kan 07065 65 ko 561666. To, kuskure na ɗaya. Malam ya ce kuskure na ɗaya, jin damuwa da zuwan watan. Wannan shine matashiya ɗin. Za ka ga wasu na jin damuwa da fuskantowar watan Ramadana don ba su da kuɗi, ko kuma idan za a yi ta a lokaci mai tsananin zafi. Watakan wasu sukan ji damuwa ne saboda watan Azumi zai zo ba su cikin wadata, ba su da kuɗi da za su yi abubuwa na kayan sha da sauran dai bukatu da wannan taɓa kalashe. Wasu kuma sabida yanayin na zafi ne, watakan wahala, yanayin aiki ko harkokinsu ya zama ga zafin gari kuma me ga azumi wanda yunwa da kishi da sauransu. To wasu sukan wannan ɗaya daga cikin waɗannan dalilan. Malam ya ce yin hakan kuskure ne, ka ji haka ko baka da kuɗi ko wani yanayi, to wannan kuskure ne, don sabida don zai jawo mutum ya rasa ladan da ake samu a cikin watan. Watakan wannan jin kuncin, maimakon ka dinga maraba da wata ɗin ka zo kana wannan, zai iya jayuwa mai ka rasa watakan. Domin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama man sama Ramadanan imanin wa ihtisaba, wanda ya azumci Ramadana yana mai imani da Allah, da imani da zai sami ladan, kuma yana kwaɗayi da wannan. To kaga idan ya zama kana jin kunci da damuwa, to zai zama kamar babu wannan rashin son kwaɗayin da na aiki ɗin. Ko mun gani? To wannan yana iya zama nini dai na kawo wannan. To malam ya ce wannan kenan yana iya janyo mutum ya rasa ladan da ake samu a cikin watan. Ciye-ciye da shaye-shayen da ake yi yayin buɗe baki da ɗinka kayan sallah ba su ne abin nufi da azumi ba. Wata malam yana wannan ƙoƙarin gyara wajen manufar azumin kamar yadda Allah ya ce mai la'allakum tattakun, domin ku samu taƙawa, tsoron Allah. To sai ya zama mutane sukan kawai karkata zuwa ga me kawai shiri da tattali na me za a ci, me za a sha, da kuma me, da kuma in azumin ya ja, musamman goman ƙarshe, ɗaukin sallah, wanda na yi bayanin wannan isharar wannan cikin Ru'usu a Kalam shekaru 3 ne ko 4, nake cewa wannan kwanaki ne da darrake masu tsada. To amma mutane gabaki ɗaya sun shagala kawai me da ɗaukin sallah, kayan sallah da sauransu, kuma su ne menene, su ne lokuta mafi daraja da me a wata ɗin. To malam ya ce menene shi watakan wannan abubuwan na buɗe baki da to wannan ba fa su ba ne manufar azumin. Watakan kamar ana karkatar da me mutane suna karkata ne zuwa ga abin da yake ba shi ne manufar shar'anta azumi ba, ba shi ne abin damuwa ba. Watakan suna barin abin da yake shi ne dole, kuma suna shagaltuwa da abin da bai da wani mahimmanci. Da haka abin da ake menene shi raya watan ibadu, ayyukan alheri, ba wai damuwa da me. Da haka kai shiri da kimtsi na da guzurin ibadu ka raya watan, ba wai da shiri da menene abubuwan da za a ci ba da kuma me kayan sallah ba. Mun gane ko? To malam ya ce ye wannan domin ba su ba ne, ba su ne abun nufi da azumi ba. Idan Allah ya hore aka yi haka, aka yi haka aka fi so. Wata ganin Allah ya hore maka abubuwan buɗe baki aka yi su da wadata da kayan sallah, haka aka fi so. Wata kan ba ana ƙoƙarin kore yin waɗannan abubuwan ba ne, amma kada me kawai mutum su ya shagala shirin da yake yi ne kawai don Abubuwan buɗe baki da kayan sallah. An gane? Sai a gode wa Allah. Idan aka Allah ya hore aka yi haka, aka yi haka aka fi so, sai a gode wa Allah. Amma idan babu halin hakan, ta yiwu mutum ya samu ƙarin lada ma saboda yin shi cikin halin kunci idan ya kyautata niyya. Haka abin yake idan ana tsananin zafi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ya faɗi game da falalan yin alwala a hali mai tsanani cikin hadisin Abu Huraira. Muslim ne rawaito hadisi na 251. Alkamala yana ishara idan mutum ya samu yalwa da wadatar yin abubuwan buɗe baki a wadace da kuma yin kayan sallah, wannan haka aka fi so, sai ya gode Allah, falalar shi ci. Idan kuma ba a samu ba, to menene? Babu damuwa, jarabawa ce. To ta yi ya ma samu lada idan ya kyautata niyya. Sabida haka kuma idan hali na zafi ne, to wannan yana iya samun ƙarin lada ga yanayi kuma hakan bata sa ya ba Allah ba. Sai ya yi ƙoƙarin ƙiyasi ne ko ijtihadi da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan cewa watakan daga cikin wannan shine cika alwala lokacin da halin ki, watakan lokacin sanyi, mutum ya zama ya cika alwala a bisa wannan halin. To shine abin da dai shine hadisin da malam yake wannan. Ina fatan an fahimci zancen. Abin da ya fi dacewa shine mutum yana hararo irin garaɓasar da ake kwasa, hakan ne zai ƙarfafa gwiwa da sa mishi kwaɗayin watan ta zo. An gane? Idan mutum ya abubuwan lada, garaɓasa a falalan watan, waɗannan zai ƙara mutum ƙarfin gwiwa da wannan domin ya buri in kai kaza ga darajoji ga faloli, to wannan zai ƙarfafi mutum wajen yin wannan. An gane ko? Idan watan ya zo zai watakan ya abin da ya dace wajen raya shi domin ya ga ya samu waɗancan. Mutum ya tuna cewa abu na farko, babu wani aiki da ke daidai da azumi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan an tambaye shi. Annasa'i, hadisi wannan na 2220, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya batun cewa wani ya tambaye shi game da aikin da zai ya shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mai nuni da cewa ya yawaita yin azumi domin babu irinsa. Kuma azumi Allah yana ba da lada ba tare da ƙididdigewa ba. Abu na biyu da mutum zai tuna da shi, Allah ne da kanshi ke sakawa mai azumi. Bukhari hadisi na 1904, Muslim kuma 1151, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah hadisul qudsi, dukkanin aikin dan adam nasa ne sai dai azumi, shi nawa ne, ni kaɗai zan sakanka masa da shi. Na gaba, abu na uku, kyautata aniya a kai da neman lada. Kyautata aniya a kai da neman ladan azumin a gurin Allah Na sa a kankare mishi dukkanin zunuban shi. Hadisi na Bukhari 1900 da kuma Muslim 760.
Gani.
To wannan hadisin ya wata kan menene? Ana gafartawa mai azumi wata kan menene? Shine hadisin duk wanda ya azumci Ramadana yana mai imani da Allah da kuma neman lada, to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Na huɗu, yin azumi na jawo a nisantar da fuskar mutum daga wuta tazarar tafiyar tsawon shekara 70. Sannan ana rufe ƙofofin wuta a watan, kuma ana ɗaure shaidanu da ke ingiza mutane su saba wa Allah. Bukhari hadisi na 2840 da 1899, Muslim kuma 1079 da 1103. Wani hadisi ya inganta na Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa dukkan wanda ya azumci yini guda ɗaya a halin jihadi ko kuma dan Allah, yana neman fuskar Allah, to Allah zai ninta fuskar shi kwatankwacin a tafiyar shekara 70. Sannan kuma haka ya inganta ana a watan ana buɗe ƙofofin aljanna. Wasu lafazin ya ce ƙofofin sama, wani kuma ya ce ƙofofin rahama, duka dai su ne. Sannan kuma ana ɗaure shaidanu da kangararru cikin shaidanu. Na biyar, yin azumi na kusantar da mutum aljanna domin ana buɗe ƙofofinta, kuma akwai ƙofar da aka ware ta don masu azumi kaɗai. Bukhari hadisi na 1899 da 100 da 800 da 1000 kai. Bukhari hadisi na 1899 da 1896, Muslim kuma 1079 da 1102 sun tabbatar da watan haka ana buɗe ƙofofin sama, ƙofofin aljanna, ƙofofin rahama. Shine aljanna tana da sauƙin samu, ana buɗe ƙofofin sama aljanna guda takwas baki ɗayansu. Sannan kuma akwai ƙofa da aka ware a sunanta Arrayyan, da aka masu azumi ne kaɗai za su shiga ta wannan ƙofa ɗin, suna shiga za a rufe, kamar da hadisin ya bayyana. Na shida, kwaɗayi da fatan dacewa da wata ibadar da mutum zai rabautu da samun lada kamar wanda ya yi bauta na sama da shekara 83 a cikin baka. Sai malam ya ce mai a sai rubuta 83 a tara, watakan ya sa F3 plus. Suratul Qadr a Ƙur'ani kenan, sura mai lamba 97 a aya mai aya ta 3 ta bayyana haka. Shine watakan mutum ya ƙoƙarin samu dacewa da Lailatul Qadar, daren Lailatul Qadar, samun dacewa da Lailatul Qadar wanda Allah ya bayyana wata ne, dare ne guda ɗaya wanda ya fi watanni 1000, wanda in mutum ya wannan zai yi daidai watannin zuwa ga shekara zai yi daidai da shekara 83 da watanni 4. Shine malam ya sa da wasu watanni. Abu na bakwai, malam ya ce bayan mutuwa mutum zai yi matuƙar farin ciki da ladan da zai samu idan ya haɗu da Ubangijin shi.
Wannan Bukhari hadisi na 1904 da Muslim 1151. Wannan hadisi shi ma ya tabbata a kai kamar da malam aka wannan shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mai azumi yana da farin ciki biyu, farin ciki yayin haɗuwa da ubangijinsa da kuma farin ciki yayin a buɗe baki. Da haka wannan shine abinda malam ya wannan. To abu na gaba malam ya ce kuskure na biyu, rashin fara azumi sai mutum ya ga wata da kanshi. Wannan yana daga cikin matsalolin ganin wata. Na tattauna wannan na jera kasat uku ina wannan a wancan littafin 13, 14, 15, haka a 16 na wannan, 17 na wannan, na magana da wannan menene 16 na yi wani ɓangare, haka 17, haka ma 18. Allah ka samu dace. To da haka na kuma wannan babu wani abu wani wai menene wai ganin wai cewa wai sai mutum ya ga wata. Babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu inda aka ce wai sai kai ka gani sannan ka ɗauka. Ana magana sai an ga wata ne sannan me za a ɗauka ga dukkanin al'umma, ba wai ɗaiɗaikunsu ba. An gane? Allah ya yi umarni da a ɗauki azumi idan aka halarci watan, ba idan mutum ya ga watan ba. Shine Allah da yake cewa faman ban san dinga karanto larabci saboda takaita wa kan suratul baqara, faman shahida minkum shahra falyasum, duk wanda ya halarci watan, watan ya zo yana halin zaman gida ba matafi ba, to yi me shine ya halarci watan to ya azumce shi. An gane ko? To da haka mala yana magana halartar watan yana me da zarar watan ya kama, in dai kana so haka Allah ya umarni, babu maganar ganin kai in kana halartar watan to kai ka ɗauka. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana kuma ganin watan. An gane? Idan mutum ya ga yawa, Allah ya yi umarni da ɗauki azumi idan aka halarci watan, ba idan mutum ya ga watan ba. Haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni kuma ya ɗauki azumi da ganin mutum guda, sannan ya yi umarni da a ɗauka kamar yadda ɗan Umar ya bayyana. Abu Dawud hadisi na 2342. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar dan Abdullahi dan Umar da an fito ganin jinjirin wata, amma shi kaɗai ne daren 29, a yinin 29 shi kaɗai ya gani, wanda kuma ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni a ɗau wata, a ɗau azumi, ya ɗauka ya bada umarni a ɗauka. Wannan ke nuna ganin mutum guda ɗaya inda watakan shugaba ya yarda da shi, aminta da shi, to shi kanshi za a dogara da wannan a ɗauka. Watakan ganin mutum guda ma zai wadatar a ɗau azumi, ba sai kowa ya gani ba. Kun ga ishara, an gane kawai in mutum guda ɗaya, abinda malam yake sanya wannan, babu inda aka ce sai kowa ya gani, sai dole sai ka ga watan da kanka za ka ɗauka. A'a, in dai ta tabbata shikenan menene ka ɗauka, shugaba ya wannan an san shikenan kawai ka ɗauka. Addinin musulunci mai sauƙi ne, ba tsanani a cikin shi. Lizimta wa kowa sai ya ga jaririyar wata, watakan jaririn wata, watakan ya mai da ita mace kenan, jaririyar wata sannan ya ɗauki azumi abu ne mai wahala, domin takan bayyana ne 'yar ƙarama sosai. Sannan masu laruri a cikin mutane kamar makafi da mata da ke cikin gidaje ba za su iya ganin ta ba.
To za a ce makaho to shiya, wani ma bai ganin abin da yake nesa, wani kuma me wani abu, wani sai abin da yake nesa bai iya gani, wani kuma abin da yake kusa bai gani. To ya za a mata duk sai an ce kowace mace sai ta fito sai ta ga wata? Kaga wannan taklif ne kuma da kunci da wannan, kuma ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. So Allah bai sanya addini da kunci ba. Don haka da irin su kam shari'a da ta mana bayanin cewa babu wajabcin azumi a kansu don ba zai yi su ganta ba, yadda Allah ya yi bayanin ya bayyana rashin. Wannan wani abin sai a wannan in na kasa wannan ko zan karkatar da abin zuwa ga yadda zan ga saƙon zai fita ne. Allah ya yi bayanin rashin wajabcin jihadin makaho, gurgu, marasa lafiya ko a bayyana wadatar ganin maza wa matan, ko a bayyana wadatar ganin mazan wa matan a ga matan. An gane? Wata kamala yana ƙoƙarin menene inda ana wai kuwa sai gani, to mata da kenan azumin bai waje ba a kansu ba inda wannan ta. Amma duk waɗannan ajin mata, makafi, gura, duk jihadi ma duk shari'a ta me ta wata kan ɗauke musu ɗamar sala. To don haka ganin maza kawai ya wadatarwa mata ɗin. An gane? Idan kuma wani yanayi ya bayu mace ta gani, to babu wannan. Amma dai a ce sai ta gani sai kowa ya gani, shine abin da malam yake ƙoƙarin korewa. Bambance kamar yadda aka bayyana bambancin babu sassarfa, bambance kamar yadda aka bayyana bambancin babu sassarafa ya kamata akan mata yayin ɗawafi da sa'ayi, haka ayyukan aikin hajji. To menene wannan duk mata su ba a wannan an bambance musu. Akwai inda ma mutum, an gane, zai shi ba gudu ba shi wannan, to amma su kawai an bambanta. To haka al'amura suke da dama. An gane? Akwai abin da yake gabaki ɗaya ne, akwai kuma inda kuma wasu akan togace saboda yanayi ko kuma larura da sauransu. To da haka kuma mun san malaman fiƙihu sun yi saɓani akan idan mutum ya ga wata sannan hukuma ta ƙiyarda, wata kan shugaba, shi malam yake nufi da hukuma ta ƙiyarda cewa shi zai yi ko ba zai yi ba. To wannan batun in kai ka ga wata ka ɗauka tunda kai ka gani, ko kuma ka jira ka ɗauka, wasu suka wannan a tafi akan zai wannan, a wasu kuma cewa mai ibada ce ta jama'a ya bari ya ɗauka tare da jama'a. Wannan shine abin da ya fi dacewa, kamar yadda hadisin Tirmidhi ya nuna, azumi shine ranar da kuke yin azumi. An gane? To malam ya ce ashe da kowa sai ya gani sannan ya ɗauki azumi, da ba za a yi wannan saɓanin ba. An gane? To wannan shine yana ganin ma kasa ɗin namu ya ƙaru. To da haka kuma mun je wannan, mun je gaba, da haka a nan za mu tsaya wannan kuskure na wannan. A gobe insha Allah sai mu tashi kuskure na uku insha Allah. Allah ka samu dace.
Wannan shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Afwan, za a ga a yanayin wannan ɗin ɗazu bayan mun gama karatu na wannan ɗin kasa ɗin, a za a ga littafin da kusa koran mu ɗin ta bamban, an ɗan bau space guri, to amma mu mun haɗe shi saboda yanayi da wani buƙatar larura ta wannan taskancin. To da haka wannan shine bayanin. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.